Takarda ta gaba ce, dan Allah, matsayina na abokin ko makocin Kirista, sai suka kawo min abinci na Kirsimeti ko New Year, zan ci abincin ne ko zan bar shi? To matsalar inda take, a Najeriya muke kuma a zamanin yunwa. Dole waɗannan tambayoyin su yawa, dole ne. Kun samu a tsaka mai wuya, mu ce kar a ci, ya ce tawafa malam. Wallahi takarda ga ta nan, duk ire-iren su ne, tambayoyi wajen uku duk akan cin abincin Kirsimeti. To kuma zamanin yunwa ake, sai haƙuri. Maganar gaskiya, ya ɗan uwa, ba a cin abincin Kirsimeti. Duk abin da dafa shi ake yi dan Kirsimeti ko dan dukkan wani biki da Allah bai yarda da shi ba, Annabi bai yarda da shi ba, to ba a cin abincin da aka dafa dan wannan bikin. Nama ya shiga ciki da dukkanin wani abin da wuta ta sarrafa. Amma abin da wuta bata dafa ba, kamar lemo, kamar kayan marmari, ayaba da sauransu, to wannan magabata sukan karɓi na Kirsimeti su ci. Amma duk abin da girka shi ake yi, ko tuwo ko miya ko nama ko shinkafa da fadika ko fried rice ko ma wace iri ce, in dai an girka ta, to haramun ne a ci da sunan bikin da Allah da ma'aiki ba su yarda da shi ba. An gane ko? Kila wani ya ce, to me yasa aka ce a ci wancan, ka a ci wannan? Haka muka gada daga iyaye da kakanni na annabawa da sahabbai, haka suke yi. Ba mu da wata hujja da za mu ce me bambancin wancan da me bambancin wannan. Ina fata an gane. Magabata na ƙwarai sun kasance idan Kiristoci suka ba su alawoyi ranar bikin Kirsimeti suna karɓa su sha, amma in girkakken abinci suka ba su, ba sa ci. Wasu malaman suka ce la'alla saboda a cikin abinci akwai nama, naman su kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alaihi wa innahu lafisq. Kada ku ci abin da ba a ambaci sunan Allah ba wajen yanka shi, domin fasikanci ne. To wasu sai su ce, to ai ba nama, ko kuma naman ai mu suka kawo muka yanka. Da naman da ka yanka da wanda shi ya yanka da kansa, in dai dan Kirsimeti ne, duk abu ɗaya ne. Domin manufar ita ce al'amalu bin niyyat. Niyyar dai shine Kirsimeti za a yi wa, ko kai ka yanka ko shi ya yanka. Kuma ca aka yi maka ma duk Kiristoci ne ba sa bismillah wajen yanka? Ai suna bismillah wajen yanka wasu daga cikinsu, musamman Yahudawa. To manufar ce kawai Allah baya so a taimake ta. Shi yasa zaka ga in ba na Kirsimeti ba ne ya halatta a ci. Yanzu rastauran na Kiristoci kana da damar ka je ka ci abinci, hotel na Kiristoci kana da damar ka je ka sai abinci ka ci, amma ba na Kirsimeti ba, na yau da kullum. Sahabbai sun tambayi Annabi, muna zuwa ƙasashen Kiristoci kasuwanci, kuma suna dafa abinci, kuma muna siya, ya zami da naman? Yace sammullaha wa kulu, ku rinka bismillah kuna ci. Amma wannan kaga ba na Kirsimeti ba ne ba. Ina fata an fahimci wannan. To sannan wani ya tambaya ce wai bonanza da coci take, coci tana yin bonanza a irin wannan lokaci, musamman kayan abinci. Matsalar dai abin da na faɗa ɗin ce, yunwa ce. Da a ƙoshe kake ma ba za ka tuna da wannan matsalar ba. Bahaushe ya ce kowa tuna bara ya ji daɗin bana ba. Fatara mai tada tsohon bashi. To Allah ya kiyaye, Allah ya sa mu wuce lafiya. Da ka hatta bonanza ɗin da suke, in dai dan sunan Kirsimeti ne, haramun ne, domin taya ɓera ɓari ne, taimakon ɓarna ne. Ubangiji kuma ya ce wala ta'awanu alal ithmi wal udwan, kada ku yi taimakekeniya akan sako da ƙetare iyaka. To kwa duk wanda ya taya farin ciki ko wani abu da ake gudanarwa da sunan Kirsimeti, ai ya taya Kirsimeti. Da haka wannan bai halatta ba.